لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ihya Sunna da ke unguwar Tudun Wada a kan titin Dallato a birnin Sokoto, Najeriya, domin ci gaba da karatun tarihin farin jeka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafin na Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. A karatun da ya gabata mun tsaya akan wato gabar Sariyatu Bi'ir Ma'una. A yau za mu tashi akan Gazwatu Bani Nadir, wato yaƙin da aka yi na Banu Nadir, Yahudawan nan da wato suka samu wuri a Madina, suka zauna, suka yi kaka gida. Malaci ya lillah ma aswa aqibatu taish. Malaci subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah. Kai menene in ka kalla, menene mafi munin wato at-taish? At-taish shine ittikhazul qararat bidun tafkir. Mutane su zo su ɗauki wani matsayi, su yanke wani hukunci ba tare da sun tsaya sun yi dogon tunani da nazari na idan wannan abun ya faru me zai haifar ba, me zai je ya dawo. To shine wato kalmar at-taish. Faƙar takunu al'umma murtahatul bal, domin tana yiwa al'umma su kasance suna zaune lafiya cikin girma da arziki, ba wata matsala tare da su. Hadi'atul khawatir, zukatansu suna cikin natsuwa, ba wani firgici ko tashin hankali. Hatta ta kuma jama'atun min ru'asa'iha bi amal gadar. To amma da zaran an samu waɗansu daga cikin shugabanni sun tashi sun yi yaudara da cin amanar zamantakewa, to sai sanya ta cikin mummunan hali, su kai ta su baro. Me yasa za su yi wannan yaudarar sunan shugabannin? Ya zunnuna min wara'ihi an najah, suna ganin ai da sun yi wannan fa to su sun hau wato tudun na tsira, sun samu nasara, sun samu wato abun nan. Fa yajlibu alaihim ash-shurur wa yashtatihim min diyarihim. Amma kuma wannan yaudarar sai ta kasance wato ta jawo musu shurur, sharri iri daban-daban, sannan sai ta zama dalili na tarwatsa su daga gidajensu, tarwatsa su daga garuruwansu, daga ƙasashensu, sai su kuma 'yan gudun hijira. Wa hadha ma hasala li yahud bani Nadir. Mala ya ce wannan shine hakikanin abin da ya faru da Yahudawa na Banu Nadir, hulafa'ul Khazraj, wanda yake su ne abokanin ƙawance na wato Khazraj. Kamar yadda muka sani, manyan ƙabilu a Madina su ne Al'ausu wal Khazraj. To su al-Khazraj suna ƙawance da Yahudawan Banu Nadir, su kuma Al'aus suna ƙawance daga Yahudawan me?
Wane Yahudawan? Kun yi shiru. Saboda haka su Banu Nadir, abokanin ƙawancen wato Khazraj, sai suka yi yaudara ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Allazina kanu yujawaruna al-Madina, Yahudawan da suke wato maƙwabtaka da Madina, suna cin garin Madina, wasu suna ƙauyukan da ke kewaye da Madina. Faqad kana bainahum wa bainal muslimina uhudan ya'malu biha kullum minhum al-akhar. Ya kasance akwai albunud, akwai alƙawulla da aka rubuta na zaman lafiya tsakanin musulmi da waɗannan Yahudawa ɗin, wanda wannan wato alƙawullan da aka rubuta suna sanyawa kowa ya zauna lafiya, ba wanda zai yaudari wani, ba wanda zai taimaki wani ya yaƙi wani daga cikinsu. To wannan ya sanya ana zaune lafiya cikin aminci. Walakin Banu Nadir lam yuwaffau bi hadhihi al-uhud hasadan minhum wa baghyan. Sai dai su Banu Nadir sai ya kasance ba su cika wannan alƙawalin ba saboda hasada da ganin ƙyashi, sai suka kasa cika wato wannan alƙawali din. Fa bainama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'dun min ashabihi fi diyar Bani Nadir. Saboda haka wata rana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi da wasu daga cikin sahabbansa sun shiga, sun je yankin da Banu Nadir suka zaune a garin Madina. Idh yatammu jama'atu minhum ala qatlihi, kawai sai gashi wasu daga cikin sashen Yahudawa sun shawara cewa to dama ta samu yanzu ga Muhammadu ya zo wurinmu, sai mu kashe shi. Me dalilin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wurinsu? Mafi yawan malaman sira wal magazi sun kawo cewa dalili shine Sariyatul Raji idan muka yi nan gata baya. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura waɗannan qurra wata alqur'ani su 70 sun je, wato an yaudare su, an kashe su. To a lokacin da ɗaya daga cikinsu yake dawowa kan hanya, ya zauna ya ɗan huta, sai ya ga waɗansu mutane guda biyu a cikin mushrikai su ma kusa ga bishiyar da ya zauna huta, su ma sun zauna sun huta, sai bacci ya ɗauke su, kamar da muka karanta a baya. Ya duba ko ina ya gaba mutane, sai ce to dama ta samu, an kashe namu, hazihi bitilka. Kawai sai yana tare da takobinsa, sai sare kan wannan, ya sare kan wannan, sai cika wandon shi da iska, sai gangara ya tafi Madina. To sai labari san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi bai san daga Madina suke ba. Sun zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu alƙawarin cewa za su koma cikin aminci, an yi alƙawali da su, sai kashe su. Sai manzo Allah sun tara sahabbai, a ce to kun je abin da wani yayi akan kuskure, daga yanzu haƙƙi ne akan mu biya diyan wa'annan mutane. To dama alƙawalin da aka yi da Yahudawan da ke Madina da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine lahum ma lahum wa alaihim ma lahum ma alaina wa alaihim ma alaina. Dama shine alƙawari na zama da ahluz zimma. Ahluz zimma su ne kafuran da ke rayuwa tare cikin daular musulunci, ba su musulunta ba. To za a alƙawali da su. Alƙawalin zai ƙunshi za a kiyaye musu rayukansu da dukiyoyinsu da mutuncinsu, duk abin da suka mallaka. Amma su sani duk abin da ya shafi musulmi na alkhairi to ya shafe su. Idan abu ne aka samu, su maza su gaje wannan abu. Abin da kuma aka samu mummuna, to su ma ya shafe su. Kenan akwai alƙawalin za su yi mai, za su ba da kariya ga al'ummar musulmi, ba za su haɗa kai a yaƙe su ba.
Idan irin wannan abin su ya same su, za a taimaka musu. Idan ya samu al'ummar musulmi, to su ma za su kawo tasu gudunmawa, sai a haɗa a yi sai a yi wannan abu, a biya wannan diya ɗin. To wannan shin dalilin da yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara baya musu jawabi, ya ce to bari mu je wurin Banu Nadir mu ga musu abin da ke taya, su ma su ba tasu gudunmawa domin a biya diyan waɗannan mutanen guda biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai da ba su wuce mutum biyar ko bakwai, ba su kai mutum 10 ba. Ya samu shugabannin su ya musu bayani, suka ce aiko haka ya yi daidai, wannan shine mutuntaka, shi ke nuna cewa wannan abin da ka zo shi adalci ne da dai sauransu. Suka faɗi maganganu masu kyau, su ce to ya Rasulullah, kaga wannan magana babba ce, bari mu baka wuri ka zauna kai da mutanenka, mu je mu yi shawara mu ga me ya kamata mu ba da, sai mu gaya ma me za mu bayar, ko da ba za mu ba da ba yanzu, ka san dai ga abin da za mu aiko lokaci kaza sai mu aiko. Da suka je wurin yin shawara, sai wani ƙuddaro daga cikinsu ya ce to aiku ba wannan za a yi ba, dama ta samu abin da ake nema ruwa jallo, yau gashi arha daidai wurin da ya zauna ɗin nan, dama kamata yanzu a je a samu wani ya hau wannan shigihon da babban dutse, sai kawai ya kaɗo shi bisa kan shi, shi kenan an gama, duk duniya an zauna lahiya, an gama da shi. Sai wanda daga cikin su ce kai, wannan ba ta yadda ku, ku bari mu zauna lafiya, kar ku yi wannan shawarar, tana yiwa kafin ku aiwatar an sanar da shi abin da ke faruwa. Shi wannan mai hankali ne, ya fahimci annabi Muhammad ba zaman kanshi yake yi ba, yana samun sako daga ina? Daga wurin Allah. Aiko kansu gama zaman, sai ga malaka Jibril ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abin da ake kulla ma. Sai manzo Allah tsaf ya tashi da sahabbai ba ko bankwana, sai suka koma cikin garin Madina. To shine nan mala ya ce idza tammu jama'atu minhu ala qatlihi, sai suka yi shawarar cewa ai kamata ya kawai mu kashe shi. Ya yakhuza wahidun minhum sakharatan wa yulqiha alaihi min ulu, a samu wani maji ƙarfi cikin mu a riƙa mai wani dutse babba ya hau da shi sama inda manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, sai ya sako mai shi kawai bisa kai, shikenan a gama da shi. Ko tila alaihi salatu wasallam ala qasdihim, sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai malaka Jibril cewa ga abin da suke shiryawa. Farja wattaba'ahu ashabuhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ya kama hanya ya dawo, sai sabon shi suka biyo shi. Thumma arsala lahum Muhammad bin Maslama yaqulu lahum, bayan manzo Allah ya dawo cikin garin Madina wanda wurin da yake zaune, sai kira Muhammad bin Maslama sai ce zo ka zama dan saƙon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka je ga abun da za ka gaya musu, ukhruju min biladi faqad hamamtum bima hamamtum min al-qadar. Manzon Allah ya ce ka gaya musu cewa Annabi Muhammad ya aiko ka, saƙon da kake ɗauke da shi shine Annabi ya san Allah ya sanar da shi mummunan nufin da kuka yi na cin amanar zamantakewa tare da karya alƙawali na shirin ku kashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka Annabi ya ce in gaya muku ya ba ku notice, ku bar garin nan, ku kwashe naku ya naku, ku bar garin nan, ba a ƙara zama da ku nan garin. Kwana 10 manzo Allah ya ba su notice su haɗa ya nasu ya nasu su ban Madina. Wannan ƙissar ƙissa ce da kusan kashi 80 ko 90 na malaman tarihi aka sa kawo ta a littattafansu. Shi Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi ne mursali, bai inganta ba. Kashi 80 malaman tarihi sun tabbatar da Wannan kissa ɗin kuma sun gina abin da ya faru akan wannan kissa ɗin. Wasu 'yan kaɗan daga ciki, kama Ibn Qayyim al-Jawziya cikin Zadul Ma'ad, kamar Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari, bayan sun kawo abin sauran malaman tarihi suka kawo, to sun kawo wata kissa wadda ba ita ba ke tabbatar da dalilin da ya sanya aka yi wannan wato yaƙin, ba wannan dalilin ba. Na gamsu da wancan ƙwarai cewa ba wannan dalilin ba ne ba. Ina duba littafin Nabiyur Rahama na babban malaminmu Ustazu Dr. Muhammad Sani Rijiyar, sai na ga shi ma wannan ya kawo ba. Saboda haka wannan ne abu ne da malaman tarihi har cikin malaman hadisi da ba su kawo cewa ko da ka masa ba shi ba, to dai wannan shi ne mafi shahara a wurin malaman tarihi. Mala yake iz hazama kullu alhazam Allah ya tahawuna al-insan ma man tulifa bihi badar. Saboda haka da wannan ya kamata kowane mutum mai tunani, mai hankali, mai hangen nesa, mai sanin ya kamata, to ya yi taka tsantsan, kar ya yi sakaci ko kaɗan, ya buɗe wata ƙofa ko ya bayar da wata dama yadda wani zai yaudare shi, ya ha'ince sa, ya ci amanarsa. Tahayya alƙawmu lirrahil. Saƙon manzala yana isa kuma Muhammad bin Salama bin Maslama, sai Yahudawa suka fara shirin barin garin Madina. Suna kankan suna shirye-shirye. Fa arsala lahum ikhwanuhum almunafiquna yaqulun. Kwana ɗaya, biyu, uku suna cikin shirye-shiryen da za su bar garin Madina, sai shugaban munafukai Aula bin Ubay bin Salul sai ya aika musu saƙo, ya ce: la takhruju min diyarikum wa nahnu ma'akum. Ku daina wani shirye-shirye, saƙon da Muhammadu ya turo maku kar ya ba ku tsoro, ba abin da zai faru, barazana ce kawai, mu muna tare da ku, ga ku ga mu, ba abin da zai iya yi. Isa sai Allah ya ce, suka ce: la in ukhrijtum la nakhrujanna ma'akum. Ma sun fito sun taimaka musu, dai wallun adbara thumma la yunsarun. Da su Banu Nadir din da su munafukai, to duka za su kwashi kashinsu a hannu, za a rinjaye su, za su gudu su ban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ba za su iya ba. Malace walakin al-yahud dama'u bi hadha al-wa'd. Amma Yahudawa suna jin wani alƙawalin na shugaban munafukai, kawai sai suka natsu, suka kwaɗaitu ga cewa lalle fa mu muna nan, ba za mu fita ko'ina ba. Wata akharu anil jala, suka yi jinkiri daga kwashe nasu ya nasu su bar garin Madina. Saƙon da manzo Allah ya ba su notice a kan shi. Fa amara alaihi salatu wassalam bi tahayyu liqitalihim. An ba su notice kwana 10, kwana 5 ba alaman mi fitas, an yi sati ba shuru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai, ce to ku shirya, da kwanaki 10 sun cika za mu je mu yaƙe su. To fa nan gizo yake saƙa. Manzo Allah ya tara sahabbai ya ce ai mi ku zo mu yi shirin yaƙarsu. Kar ku manta fa a wannan watan da ya wuce fa me ya faru? Sariyatul Raje. Manzo Allah ya tura 'yan saƙo mutum 70, aka yi mi? Aka kashe su. A daidai wannan lokacin Bi'ir Ma'una sai kuma gashi su ma waɗansu kafurai sun Faɗo ma musulmi kuma sun kashe su. An samu mai kenan? An samu rauni. Wannan abubuwan da aka wa musulmi guda biyu sun sanya sauran kafurai na mushirkan Larabawa da ke sauran sassa sun riƙa jin cewa a to yanzu Muhammadu ya zama nama, za mu gama da shi da shi da sahabbai. Wannan ya sa Yahudawa suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kallon kallo cewa ba abin da zai iya yanzu, an riga an raunana shi. Wannan ya ƙara baiwa munafukai damar cewa su bayyanar da munafucinsu. Shi yasa Masha Allah bin Ubay bin Salul yayi ƙarhin halin tura kwamiti mai wakiltarsa da wannan saƙon, tar cewa ya san cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da labarin wannan saƙon, saboda me yana ganin cewa ai yanzu Annabi baya iya komai. To saboda haka sai kasance kamar musulmi za su yi kongoba kon baya wurin fita, saboda suna kallon yanzu fa za a zo a yi musu taron dangi ne, ana ganin kun ba sa da wani ƙarfi. Manzo Allah ya nemi shawarar sahabbai, wuri shiru, ba mazaje masu caji cewa a fito a tafi, kowa dai ya kawon bakin shi. Ba su ce ba a zuwa ba, ba su ce mi ba, ba su ce ana zuwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam jikin shi ya sanyi, bai samu ƙwarin gwiwa da kwarjini na yaƙarsu ba. A haka aka tashi zaman, ana tashi faja'a umarani, kawai manzo Allah sassan sai ji ana sallama, su waye? Za ce umarani ne, Abubakar da Umar. Ce ya Rasulallah, me ake cikin magana yaƙin Banu Nadir? Shi to kun ya ce a suka ce ina, ai manzon Allah, wannan addinin da ka gani Allah zai ɗaukaka shi, saƙon da ka zo da shi Allah ba zai tozartar da shi ba, ai shiri kawai mu je mu yaƙe su. Ko sai manzo Allah ya ji ai mai caji, ko sai hito masallaci yi sanarwa ya ce a shirya lokaci kaza za a yaƙi Banu Nadir. Kawai suka ce labbaika Allah, labbaika ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah. Sai kawai kwarjini da caji ya shiga al'ummar musulmi, sai suka yi shiri. Falan mashtama annas kharaja bihim, a lokacin da suka taru, lokacin da manzo Allah ya sanya, sai wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, kharaja bihim, sai ya fito zuwa gare su. Wasta'mala ala al-madinati Ibn Umm al-Maktum wa atarayatahu aliyan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na Abdullahi ibn Umm al-Maktum, aka ce gashi, ya ce to ka zama kai ne wakili a Madina, mazaje za su fita. Ina Aliyu dan Abi Talib? Ya ce gane. Ya ce amshi ka riƙa wannan tutar ta me ta yaƙi. Muna yawan faɗa irin wannan munasaba ɗin. Shugaba na kirki, shugaba na gari, mai kishin al'ummarsa, mai son ci gaba, idan abu ya zo wanda yake da haɗari a gwamnatinsa, na kusa da shi, 'yan uwansa, aminansa, ƙannin matashi, su yake gabatarwa a wayannan abubuwa ɗin da surukansa. In kuma abu ya zo na samu na ci, to sai maida su baya, sai ya jawo waɗansu mutane daban. Yanzu fa an yi mai juyin waina ko in har ka samu ce nasu ne, in kuma ta matsala ce ka kalla tun daga wurin kamfe. In ka ji masu tara jijiyar waya, masu riƙa makamai, masu shan abun sha suna ɓace-ɓace, su waye? ‘Ya'yan talakawa ne wanda ba kowa ba, amma su ‘ya'yansu suna cin cikin motoci masu AC da jami'an tsaro. In sun je ma sai an buɗe musu gudun za su zauna ma sai an sabayin ɗin shi, sai an zo ana tsaron su da bindigogi. Wannan alama ce mai shugabanci na zalunci, na kama karya, na handama da babakere. Allah ya tsare mu.
Amma Banu Nadir fatahassanu fi husunihim wa zannu annahum mana'atuhum husunuhum, fahasarahum alaihi salatu wassalam 6 layali. Amma Banu Nadir, manzo Allah yana tattara sahabbai ce mu fita, sai aka je kawai aka tinkari yankin da suke zaune. Me ya kamata su yi? Su fito. To fatahassanu fi husunihim, sai kawai suka nemi kariya daga wato yankinsu. Suna da abin da ake ce ma gina da ta zagaye gari, ya sunanta? Ganuwa. Sai suka shige cikin ganuwarsu, suka ce su ba sa fitowa. Suna ganin yin wannan zai taimaka musu tsirar da su daga abin da za su yi. Wa zannu, suka yi tsammanin annahum manatuhum min Allah, cewa wannan gano da suka shiga za ta tsare su daga al'amarin Allah, daga yaƙin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi musu. To yin wannan ke da wahala, sai manzo Allah ya canza tsarin yaki. Fa hasarahum alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah ya ce to shikenan, sun shige ba su hitowa, to a yi musu, a kewaye su, a yi musu kawance, a kewaye su baki ɗaya, ƙawanya cikinsu ba wanda zai fita, ba a fita cin kasuwa, komi ba wanda zai fita. Su yi ta zama nan wurin kamar mata suna zaman takaba. Sai aka zagaye su, aka hana su wato fita ko'ina tsawon kwanaki 6. Waɗansu malaman tarihi suka ce tsawon kwanaki 15. To an tsare su yanzu, duk ɗan abubuwan da an ka sawo sun yi mi? Sun cinye. Ana neman a fita a nemi mi? Nasawa ga baki. To da aka ga wannan bai kai makura wurin takura musu ba, sun ma'amara bi qat'i nakhilihim li yakuna ada'a ila taslimihim. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a to ai wannan wuraren da suka shige yanzu ba katanga ce suka zagaye ba, lambuna ne, bishiyoyi ne na dabino da sauransu wurke zagaye da wurin suka ke fitowa. Sai manzo Allah ce to abin da ya kamata a yi shine yanzu a samu abubuwan da za a yi faskare, duk wannan itatuwan a sassare su. Zai kasance ba sa da ganuwa, sun rasa tattalin arziki, kuma sun fahimci mataki na gami zai faru, diran masu za a yi. To wannan matakin da aka ɗauka suka ga cewa ana ta sare musu itatuwa da suka zagaye garin. Fa qadhafa Allahu fi qulubihim ru'ub, sai kawai Allah ya sanya tsoro da firgici da tashin hankali da fargaba a cikin zuciyarsu. Sai jikinsu yi la'asar, sai suka miƙa waya suka yi saranda. Walam yarau min Abdullahi ibn Ubay musa'adatan bal khazalahu. Yanzu me suke tsammani? Su je an kawo ɗauki daga waye? Abdullahi ibn Ubay bin Salul. To babu ɗaukin da ya kawo. Bal khazalahum, sai dai ya tozartar da su. Kama khazala Banu Qainuqa min qablihim, kamar yadda ya tozartar da Banu Qainuqa kafin su, su ma ya ce zai taimake su, bai taimake su ba. So ganin wannan yasa suka fahimci cewa an ci su da yaƙi, ba sa iya yin komai. Sai suka sallama, suka miƙa waya, suka yi saranda. Saranda suka yi, fasa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yajlihim wa yakaffa an dima'ihim. Suka ce to manzo Allah, yanzu suka turo ɗan sako, ya Rasulullah, mun yi saranda, ba mu da ja, za mu fita, amma dai abin da muke so shine dan Allah kar a kashe mu, a ba mu dama mu fita da mi da kanmu, sannan muna neman wata alfarma.
Wa anna lahum ma hamalat al-ibil min amwalihim illa alatul harf. Sannan ya Rasulullah, muna neman alfarmar a bari mu kwashi kayayyakinmu. Duk mu kwashi komi da komi namu mu fita garin Madina. Sai manzala ce a ana dai muku alfarma ɗaya, shi ne ma hamalatul ibil min amwalihim, abubuwan da kuke da shi na raƙumma, to ku je ku ɗora musu kaya. Duk abin da raƙumman kuke iya ɗauka, to ku je ku ɗora musu ku fita da su. Amma duk abin da ba shi ba, to ku bar shi nan gurin. Babban sharaɗi na biyu shine me? Illa alatul harb. Duk abin da yake makami ne ba a yadda ku riƙa ku fita da shi ba. Surkenku na yaƙi da makamanku da komai naku na yaƙi ku aje shi. Amma abin da ya shafi dukiya, to ku ɗora maraƙuma abin da suke ima, ku kama hanya ku fita. Faffa'ala, manzo Allah ce to shi haka na yadda da wannan. Wasara yahudu yukhribuna buyutahum bi aidihim kai la yaskunuha almuslimuna. Bayan sun tattara abubuwan da suke so sun dora maraƙumma, sai mutum ya zo ya cire ƙofar gidan shi, ya ture gina shi, ya kware kwanon shi, ya cire silin, ko bai ya ɗauka shi saboda mi kan musulmi su zo su ci gajiya, su ci amfanin wannan abun. Yasa Allah ce yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin fa atabiru ya ulul absar. Ga su kaman mahaukata suke ruguza gidajensu, suna yau kansu ɓanna. Walamma sar yahudu nazala ba'duhum bi Khaybar. Bayan manzo Allah ya ba su dama su fita, sai suka bar garin Madina. Waɗansu Yahudawa sai suka wato ya da zango a garin Khaybar. Wa minhum akabiruhum Huyay bin Akhtab wa Salam bin Abi al-Huqayq. A cikin wanda suka zauna a Khaybar akwai shugabannin su Huyay bin Akhtab da kuma Salam bin Abi al-Huqayq. Wa minhum man sara ila Azra'at bishams. A cikin su kuma akwai wanda suka je wato wani yanki na ƙasar Sham. Wa aslama minhum isnani. Duk cikin Yahudawan Banu Nadir a lokacin mutum biyu ne kaɗai suka musulunta, shine Yamin bin Amru wa Abu Sa'ad bin Wahab, su kaɗai suka musulunta. To haka suka fita su wayannan mutum biyu. Manzon Allah ya ce da gidajensu da duk abin da suka mallaka a ban musu, ko tsinke kar a ɗauka a ciki. Walam yukhammis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma akhadha min Bani Nadir. Bayan sun fita, duk abubuwan da aka tattara aka samu na ganima nasu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki khumusi a ciki ba, bai ɗauki khumusi ya raba musu sahabbai saura ba. Saboda me? Fa innahu fai'un lam yujab alaihi bi khailin wala rikab. Domin ganima ce da aka samu wadda ba tare da an yi yaƙi an gwabza ba, ba tare da an hau dawaki an yi yaƙi ba. Wa mislu haza yakunu lil mu'addat al harb wal rasul sallallahu alaihi wasallam yut'imu minhu ahlahu wala zil qurba wal yatama wal masakin wal sabil kama qala ta'ala. Duk yaƙin da aka fita, idan ba a gwabza ba sai aka samu nasara, aka samu ganima, to ita wannan ana amfani ne da ita ta hanyoyi guda uku. Na farko dai, manzon Allah shi Allah ya ba dama ya yi amfani da ita, ba sai an raba ba, don ba wanda ya yaƙi ban tana a raba da shi. Ya za a yi da ita? Za a ɗauki wani kaso mai yawa gwargwadon buƙata a tanadin makamai na yaƙi. Abu na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo ɗauki kason da yake ganin yana da buƙatar ya ɗauka shi da iyalansa. To a ciki kuma sai a baiwa makusantan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a baiwa marayu, a baiwa wato mabukata, a baiwa 'yan tafarki mabukata. Shi sa Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falil Falillahi walirrasul zil qurba wal yatama wal masakin wa man as-sabil kay la yakuna dulatan bayna aghniya'i minkum. Abinda aka samu na fai, abinda aka zo aka yi yaƙi, ba a yaƙi ba aka same shi, sunansa fai'u. Abinda aka yaƙi aka samu sunansa ganima. To shi fai'u idan an same shi, to wannan manzon Allah ne Allah ya ba dama ya yi abin da ya ga dama ya yi, a sai kayan yaƙi manzon Allah ya ba ya amfani da shi ya baiwa makusantansa, marayu, mabukata da kuma 'yan tafarki. Allah ce nasa wannan dokan ne saboda me? Kai la ya kuna dulatan baina agniya minku, domin kar dukiyar ta zo ta kasance kawai ana fasin fasin da ita tsakanin mawadata. Wane ya gama gwamna ya tafi sanata, wane ya gama reps ya tafi sanata, wane ya gama kwamishina ya tafi kaza. Ya kasance kawai waɗansu wani kilif ne na waɗansu mutane su kaɗai suke more ma dukiyar ƙasa ko dukiyar jiha. Allah ce wannan ba daidai ne ba. Dukiyar ƙasa ko ta jiha ta al'ummar musulmi ce, mabukata ta fuskoki daban-daban. Fata alaihi salatu wassalam min hazal fai fuqara'ul muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Sai manzo Allah sai ya ɗauki wani kaso mai yawa na cikin wannan dukiyar, sai ya bai wa talakawan muhajiruna waɗanda suka baro, aka fitar da su daga garin Makka, suka bar gidajensu da gonakinsu da dukiyoyinsu, suka rasa zauna garin Madina ba su da komai. Sai manzo Allah ya ɗauka ya ba su. Waraddu li ikhwanihim min al-ansar ma kanu qad akhazu minhum ayyama hijratihim. Su kuma ganin cewa yanzu sun samu, to kowane su sai ɗauki wani kaso mai yawa a ciki, sai ba ɗan uwansa cikin mutanen Madina al-Ansar, wanda lokacin da ya zo baya da shi ne ya ɗauki shi ma dukiyarsa ya ba shi. Hazihi bitilka. Dama Bahaushe ya ce rayuwar susar jaki ce ko? Amma 'yan kawai suka san susar jaki ko? 'Yan birni ba su sani ba. Khalid, me susar jaki? Bai sani ba. Ba ganin wani jaki yana so samu wani haka, to shi ma in an jima in ya ji kaikai wani zai so samai, mana yi man in yi ma. To haka rayuwa take. Dan adam ba so ya zama buttulu. Wanda ya yi ma kar ka manta da shi, kar ka zama buttulu. Wa akhadha alayhi salatu wassalam ardan yazra'uha wa yadakhiru minha qutu ahlihi aman. A cikin wannan abin da aka samu na Banu Nadir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ware wata babbar gona, gandu, ce to wannan na Muhammadun Rasulullah, sai a yi noma abin da aka samu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje wanda zai riƙa ci da shi da iyalansa, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan shine a taƙaice abin da wato ya faru a gazwatu Banu Nadir. Yahudawan da suka yi yaudara da cin amana, ƙarshen tarijiya reshe juye da mujiya. Akwai abubuwan ɗaukar darasi da yawa a cikin wato wannan darasin. Abu na farko dai, wannan yana nuna mun cewa su Yahudawa dama yadda Allah ya faɗa, mutan da ba su da amana, ba sun alƙawali ba. A suratul Tauba Allah ya gaya mana halin munafukai wanda yake ya kamaci tana halin Yahudawa na me? Rashin alƙawali da rashin amana. Larqun fi mu'min illan wala zimma. Me suke yi? Yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. Kullun daɗin baki ne kawai da su, amma zukatansu suna cike da gilli da hasada da baƙin ciki da ƙiyayya ga musulmi. Abu na biyu, wannan ya nuna mana cewa maƙi ko ɗan ta'adda in an yi sulhu da shi ba a barin shi da makami, ba a barin shi da makami. Ka bar shi da makami, sulhu mai kai da shi? A Da ƙarfinsa. Duk lokacin da ya ta motsa mai ko wani ingiza shi ko zuciyar shi ta ingiza shi, sai mi sai ya koma ga abin da zai yi. Amma dama me ƙarfinsa? Wannan makamin. Idan amshe makami, duk da yake sai kuma sai ya tsaya ya tunani, to yanzu ya za a yi in na koma da menene ma? Saboda haka kuskure ne a yi sulhu da 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai a ce wai su koma ƙauyukansu, su koma dazuzzuka da makamansu. To wannan dai sunansa ya fi babu. Kafi me? Kafi babu. Amma dai ba sulhu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba, kun ba wanda zai ɗore ne ya haifar da aminci da zaman lafiya ba. Ba zai taɓa yiwa mutumin da ya kashe baban wane, ya kashe maman wane, ya kashe matar wane, ya kashe ɗan wane, a gabanka kana gani aka shigo ana halba bindiga, aka kama wannan aka tafi da shi, aka kama wannan aka kashe, a ce wai shi ne yanzu kuma ɗauke da bindiga da halsasai, wai hankalinka ya kwanta? Ba zai yi ba. Sai dai kawai kaɗan ji sauƙi-sauƙi yanzu ya ce ba zai kashe gaba, amma zancen ka samu natsuwa bai ko taso ba. Saboda haka wajibi ne ga shugabanni su tsare ma al'umma rayukansu da dukiyoyinsu da lafiyarsu da kuma wato asalinsu, nasab nasu. Yin wannan shi zai kawo aminci da kuma wato zaman lafiya da walwala a cikin al'umma. A haka kuma wani yana karantar da mu shine cewa musulunci yana tabbatar da al'adalu ne ba almusawa ba. Akwai bambanci tsakanin al'adalu da almusawa. Almusawa shine daidaita kowa da kowa, to wannan ba shine adalci ba. Ko a matanka da 'ya'yanka in kace zaka daidaita, to baka yi adalci ba. Me daidaitawa? Matanka uku, wannan ɗan ƙaramin jiki ke gare ta, rabin filet na abinci ya ishe ta. Wannan matsakaiciya ce, filet ɗaya take cinyewa. Wannan masha Allahu giant ce, sai filet biyu ko uku ke isarta. In ka tashi duk filet ɗaya ɗaya za ka ba su? In ka ba su ɗaya ɗaya kayan musawa. Wallah ka daidaita amma baka yi adalci ba. Me adalci? Ka ba kowa abu da zai ishe ta, zai gamsar da ita, shine kayan adalci. Haka a lokaci ɗaya, lokacin masu tufafi yayi, waccan ga tsawo ga girman jiki, a tamfaɗe ba ta isassa, sai ta ƙara da me? Da rabi. Ita waccan ta tsakiya normal a tamfaɗe ta ishe ta. Wannan kuma ga ƙarancin jiki ga ta yawwa da rabin atamfa ta ishe ta. To yanzu aka yi musu kala uku uku, duk sai ka sau atamfa da leshi da kaza, ko ka bata ɗaya ɗaya. In ka daidaita amma baka yi adalci ba. Ita wannan kowane rabi rabi za ka kawo mata, shi ke mata sai ka bata. Wannan ɗaya ɗaya za ka kawo mata sai ka bata. Wancan rabin rabin na wancan sai ka haɗa shi da guda ɗaya sai ka ba waccan. To shine ka yi adalci. Ko da za a yi ƙorafi, wannan shine adalci. Ba su zaɓa a haka nan. Ita waccan ka ba ta bai isarta sai ta ƙara, waccan ka ba ta rage ma 'ya'yanta, kuma ka ce sun zaɓi haka. Hawa kai ma ka san bai koyewa. Kai dai haka ake a al'ada. Duk wanda ya wayo shekara 40 da ta wuce ko kaza, zai gan kana da mata huɗu da an hito an san matanka ne, ko a kala ɗaya za ka sai musu, waccan fara ce, waccan baka ce, waccan wankan darza. Ba ruwanka da kalar da ke yau baka da mai wankan darza fara, a ko wai iri ɗaya, wai kai mai gida wai matanka ɗaya ne. Saboda ƙauyanci da rashin wayewa da rashin ilimi. Ba haka ake yi ba. Wajen quality shine za ka sai musu iri ɗaya. A tamfa misali Holland ce za ka sai musu, Sai ka karɓi kaloli kamar guda takwas, sai ka kawo musu. Sai ko ta zaɓi kalar da take so da design ɗin da take so, amma duka mi kola ne wanda class ɗinsu, matsayinsu na darajar kuɗi iri ɗaya ne. To ciki ne ita wannan wanda rabi-rabi ke mata, sai ka kawo mata rabin waccan guda uku, wacce kawo mata guda guda, wacce kai mata ɗaya da rabi. Shi ne kayan adalci har a wurin Allah.
Kuma da sun zaɓi different kala fa za a yi.
A'a, shi ɗin ne sai can ka sai ɗaya da rabi. Ai dawa ana sai da dungu ko saman ake ma dungu ko ita wannan sai ka ce a baka dungu ɗaya da rabi, waccan a baka ɗaya da dungu, wannan kuma a baka ɗaya ɗaya. Ko in ba a raba, sai ka sai wannan, ka sai wannan. Kana da 'ya'ya, kana da 'ya'yan dangi, abinda ya rage sai ka ba su. Amma daidaita su a wurin ciyarwa, a wurin tufafi da abu iri ɗaya, wannan zalunci ne, ba adalci ba ne, kuma Allah zai tambaye ka. Shi sa wajibi ne idan mutum zai yi aure ya je ya yi kwas na yadda haƙoƙan auren, zamantakewa aure. Ba wai kawai ka balaga, kana jin kana ganin shawar mace, kana da kuɗi ba, kana son wancan, kawai ka je ka yi aure ba. A'a. Aure na da buƙatar dole sai an yi kwas, an sanya yake. Sai ka zo ka shekara 20 30 da mata, kana ta zalunta su baka sani ba. Saboda me? Kawai ka yi aure ne idan kaga ana yin aure, baka san haƙoƙan aure ba. Da yawa da na ga kusan shekara 15 Sheikh Abdulwahab Kano sun shirya wannan kusa-kusan na aure ga maza da mata. Mutum za a mai karatu na addini, a koya mai tsafta, malaman lafiya su zo, har a koya ma mutum magana, a yau mutum tirenin yadda ko an ɓata ma rai irin reaction ɗin da za ka yi da yadda za ka yi abubuwa. Don in ba haka ba, lokaci ɗaya sai ta ɓata ma da ka ce ka mata saki uku, ka dawo cikin ɗaki ta kuka, kana tunanin sabon sadaki da sabon lehe da yadda kuma za ka yi. To amma idan ka fahimci yadda mace take, to sai ka sha maganin zama da ita ka zauna lafiya. Allah ya sanya mu dace. Allah ɗaukin sarki muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu shugabanni masu adalci, ya ba mu ikon kyautar ɗabi'unmu da halayenmu, don mafi yawan mu halayen ba su da kyau da ɗabi'unmu. Mafi yawan ba mu da gaskiya, ba mu da amana, ba mu da alƙawali, ba mu da ganin tausayi, ba mu san ciwon kanmu ba. So dole sai mun haɗuwa, sai ya gyara na musamman rayuwa mai kyau. Duk wanda ya zauna ba ƙasar nan ba, in ya dawo ƙasar nan zai gane cewa yana cikin jarabawa ta rayuwa. Allah ji malam Jafar ya ce da kaga an yi kaɗan Najeriya, to Allah yana ya jarabe ka ne. Kuma haka ne. Ni misali ba Saudiyar ne karatu ba, ko Sudan na je ne masters, wurin da na kama bene, wurin da na kama ina karatu na masters, ina ɗalibi, har na gan masters ina ba taɓa ɗauke wuta minti ɗaya ba. Saboda kati ne za ka saya ka saya, ba a ɗauke wuta 24 hours. Ina sati ban kashe esin da yake falo ko ɗaki ba. Kullum a fridge ɗina akwai kaji, akwai nama, akwai kayan ciki, sai abin da ga dama in ci. Ina ɗalibi, amma na dawo Najeriya ina ma'aikaci. A sati ƙashin miya yana gagara ta. Kaga akwai matsala. To duk me ya kawo wannan shine rashin kirkinmu, rashin ɗabi'unmu masu kyau. Yanzu da yammu neman muke mu samu so ke haɗa ma da director finance, a ɗan yi ma kashiya, a ɗan yi ma auditor, kai ma ka ɗan samu, kai ma ka ɗan shiga cikin abun nan. To kaga ai ko yanzu wanda ake yi da su ana yi da su. Dan yanzu ko da gwamnati ta Sokoto yanzu akwai wanda fara ta ya sa miliyan 100, akwai wanda ya sa miliyan 1000. Haka ne level ɗin ku ɗaya, kai kuma kana nan ko na ‘yan motar ka shiga ta gagare ka. Sau ka in muka gyara halayenmu za mu jaɗi. Muna tattalin arziki mai yawa mai ƙarfi, amma matsalar mu shine halayenmu ne ba su da kyau mafi yawan mu. Allah ya sa mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.